Ni a ta fahimtar za ka iya cewa duniya tana gab da shiga yaƙin duniya na uku ne. Wanda da yake bibiyan tarihi, wai Bahaushe yana cewa an kaga hauka hauka, somin hauka zub da yau. Kusan abubuwan da yake faruwa yanzu, magana ta gaskiya, ni a yadda na karanta abin ko na la'akari da shi, shine yaƙi ake yi, kuma yaƙi na duniya. Saboda ai in ka dubi irin abubuwan da suka faru cikin 'yan kwanaki 6 nan, za ka tabbatar da cewa wannan yaƙi ne ake yi ba ƙasa ɗaya ba biyu ba. Eh, gaskiya ne, ya Amerika da ita da Isra'ila su suka haɗu suka ƙaddamar da wannan yaƙi. Kuma tuntuni sun yi ƙoƙari su jawo sauran ƙasashen Turai su mara musu baya. To wannan yake nema ya ci tura, saboda su ƙasashen Turan ba su shirya ba, kuma sun san cewa tabbas a yanayin yadda ake tafiya a yanzu, a ci gaban kimiyya da fasaha, a ci gaban ƙere-ƙere, a ci gaban duniya, idan suka shiga to yaƙin a haka, to abin da zai zama da wuya, a tunda sun san irin gagarumin ci gaba da aka samu musamman a ƙasar China da kuma sauran ƙasashen duniya. So saboda haka shi yasa su suke jan ƙafa, ba sa son su shigo. Sannan kuma ka dubi shi kansa irin yaƙin da ake, ai kai ka san ba wai Iran ba ce kaɗai take yaƙin. Magana ta gaskiya, da Rasha da China duk suna goya Iran baya, kuma suna ba ta makamai a ƙarƙashin ƙasa. Wannan shine gaskiyar magana. Kuma duk yanayin yadda aka yi ƙoƙari aka cimma burin irin rugurguza duk wani tsari na tsaro da ko kuma inda Amerika ta yi sansanin sojojinta, ai kai ka san cewa ba magana ce ta Iran ita kaɗai ba, magana ce ta taron dangi. Kuma wannan shine abin da ya faru. Kuma in ka dubi irin abubuwan da yake faruwa, ita kanta ƙasar Isra'ila ɗin, ai masana sun yi sun ƙoƙarin su bayyana gaskiyar abin da yake faruwa. Duka manya-manyan ƙasashen yaɗa labarai na TV da na sauran jaridu, za ga cewa a saboda daman tun da farko kusan za ka iya cewa ita Amerika da su Yahuda su suke mallaka ko kuma suke da faɗa a ji a wannan. So saboda haka shi yasa ba a barin mutanen duniya su fahimci me yake faruwa. Amma a yanzu yanayin yadda social media ta yi ƙarfi a harkar yaɗa labarai, to kaga da abin da ake zai wuya kai tsaye ka ɓoye komai kai wannan. Su wannan shine abin da yake faruwa. Kuma gaskiya ne, ai a su ƙasashen Larabawan a yanzu ai sun canja tunaninsu akan yanayin yadda ake mu'amala da ita kanta Iran. Ita kanta Iran ɗin ita kanta ta fahimci cewa lallai sai dole ne a su fahimta cewa duk yadda Bayahude kai haɗa kai da shi ka menene, matuƙar kai ɗin nan ka yarda cewa kai musulmi ne, to zancen fa su ce wai za su ɗaga maka kafa ba su taso ba. Saboda haka su kansu 'yan Iran sun fahimci kurakuran da aka riƙa samu a baya a yaƙi, musamman lokacin da aka yaƙin Gulf. Ai kaga ana magana yaƙi ne na kawai 'yan ra'ayin riƙau da kuma sauran ƙasashen Laraba waɗanda suke masu sassauƙan ra'ayi. To kaga wancan yaƙuƙukan da aka yi a baya wajen shekara 10 da suka wuce, to in har a ce al'umma musulmin duniya ba su ɗauki darasi ba, kaga ba su taɓa ɗaukar darasi. Saboda haka ƙasashen Larabawa da su da Iran ɗin duk kowa ya ɗauki darasi, kuma na tabbatar maka shi yasa kake ganin abin yake faruwa haka, kuma shi yasa aka ci nasarar rugurguza wayannan sansanin. A yanzu babban wanda ya asara a wannan yaƙi da na ta fahimtar wanda suka yi babba asara a wannan yaƙi su ne mutanen Amerika da su da Yahudawan duniya. Saboda me? Saboda duk irin riƙon tsauri da suke yi wa sauran ƙasashen Larabawa, to wannan na ganin daga wannan karan ta kau, kuma an riga an gane su. Kuma ina tabbatar maka zai yi wuya a ce za a mayar da wa'annan sansani na Amerika da aka gurguza su.
Ƙasashen su kansu a to kafin ma a je ko'ina, baka ga ita kanta ƙasar Saudiya ta ce a sa hannun jari da aka ce an da suka yi 'yan watan da ya wuce kafin a shiga wannan yaƙin, cewa a yanzu ma ta sa a je a duba don a fita daga cikin wannan tsarin. Saboda haka a tsari ne wanda yake an riga an fara, kuma ka san fitina daman yadda take ta, an san inda take farawa, ba a san inda take karewa ba. Saboda haka duk wani mai hasashe ma yanzu sai dai ya yi abin da ya sawwaka, kuma abubuwa suna gaba. Nan gaba shine za a tantance me ya faru, sannan za a ga yanayin yadda ai za ka iya cewa gaba ɗaya a yanzu za ka iya cewa ana neman a kakkaɓe hannun Amerika daga Gabas ta Tsakiya. To in aka yi wannan kwa, to ai kaga ƙarshen ita kanta Isra'ila ya zo kenan. Kuma duk wani abin da za a yi, ko da Turawan Yamman za su shiga cikin yaƙin, to ina tabbatar maka da cewa matuƙar Gabas ta Tsakiya suna tare da Rasha da Amerika, babu inda Amerika za ta kai su. Saboda haka wannan dai za ka iya cewa wani abin takaici ne da ya samu Amerika, kuma daman shi zalunci baya zama har abada tutur. Duk inda zalunci ya kai zalunci, wata rana ga Allah ya kawo ƙarshensa. To kuma in Amerika ta yi wasa, wannan ɗan bumburutun shugaban ƙasar nasu, to tabbas ya ɗauki hanyar kawo ƙarshen ƙasar gaba ɗaya, inda za ka iya cewa duk wani madafun iko da take da shi a duniya, na tattalin arzikin ƙasa ne, na soja ne, na menene, to za ga cewa ya kai dai ƙasar ya dawo ya baro ta.